Duniya gaba ɗaya babu harshe wanda ya fi harshen Hausa inganci da kuma yawanta harsuna a cikin ƙasashen duniya kamar Hausa. Amma ka lura cewa a duniya harshen Larabci kaɗai ke gaban harshen Hausa. Idan za ka bincika a jami'o'i na duniya gaba ɗaya, za ka tsinci cewa harshen Hausa shi ne duk ƙasar duniya babu inda babu harshen Hausa. Za ka samu inda Turawa suke ta Turanci ne kawai. Amma dole a America akwai Hausa, a Faransa akwai Hausa, a Germany akwai Hausa, a duk ƙasashen duniya dukka yare, duk ko yaren duniya har da Larabci akwai Hausa. Da haka Hausa muhimmiya ce ƙwarai a cikin duniya. Ya zama wajibi mu girmama harshenmu da Allah ya ba mu. Babu shakka Daura ita ce asalin ƙasar Hausa. Duk inda Hausa take to tana ƙarƙashin jagorancin Daura, wanda Allah ne ya riga ba ta wannan. Idan ka duba tarihin ƙasar Hausa, da za ka bincika a cikin cikakken za ka samu ƙasar Hausa da harshen Hausa da abubuwan Hausa shekarar mu kamar 2300. A lokacin ana cikin jahiliya, babu abubuwa da suka na zamani. Amma yanzu zamani ya kawo, dole mu baza mu tabbatar da ingancin harshen ƙasar Hausa, inda Daura ce uwarta. Za ga irin tarihin Daura a kan sha'anin sarautun Hausa na duniya. Da haka ya zama wajibi a matsayina na sarkin Daura, shugaban shugabannin shugaban shugabanni na ƙasashen Hausa na duniya, ya zama wajibi idan an gayyace ni ko kuma idan ba a gayyace ni, ina so in ziyarci 'yan uwa na sarakunan ƙasashen Hausa na duniya. Wannan shine abin da ya kawo ni. Sun gayyace ni kuma dama ina so ni ma in yi, suka fara gayyata ta, don haka ya zama wajibi. Kuma za mu gayyace su, za mu gayyaci dukkan ƙasashen Hausa na duniya a Daura a cikin wannan sallar Maulidi don ƙara ƙarfafa zumunci da kuma ingancin harshenmu na Hausa.